Akwai wata shubaha da wasu suke ambato akan wannan. Wannan shubahan yana da kyau mu fahimce ta, shine akan tsinuwa da kuma kafirci. Wasu suna cewa idan har misali ya halatta a kafirta mutum, kamar yadda malam ya ambata mana wasu dawabit, wato wasu ƙa'idodi da in aka samu mutum ya yi abin da yake na kafirci, sai aka samu wayannan ƙa'idodin sun tabbata a kansa, wato duk abin da yake a kore masa na jahilci an kore shi, duk abin da yake na tawili na nusus da ya yi duka wayannan babu su, bai da wani shubha akan wayannan, duk aka samu ya tabbata cewa abin da ya kafirci ne kuma ya fahimci hujjan da aka tsayar masa, la'alla ma shi abin da yake kai ma bai da dalili, inda zaka ce me dalilin da yasa kake aikata kaza da kaza, bai da shi. To an zo kuma an tabbatar masa da dalilai na shari'a kuma ya fahimce su, to anan suka ce ai ana iya kafirta shi. To idan za a iya kafirta shi, fa min babil aula kuma a tsine masa. Sai suka kawo shubha akan tsinuwa, cewa ita tsinuwa ita ma ya halatta ka tsine wa mutum idan yayi abin da yake ya cancanta a tsine masa. Wanda kuma mun sani cewa bai daga cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a ka ayyana mutum ka tsine masa, wannan bai halatta ba. Ka ayyana mutum ka ce wani Allah ya tsine maka, domin hatta ko da kafiri ne Allah subhanahu wataala yana iya masa rahama. Domin lokacin da zaka ce wani Allah ya tsine maka, wato kana kaman da'awa ne akan Allah subhanahu wataala cewa Allah ya nisantar da wani daga rahamarsa, cewa ba zai taɓa yi wa wani rahama ba. Alhalin kuma Allah subhanahu wataala yana iya masa rahama ko ba musulmi bane ma ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin bayan yakin Uhud, bayan an jikkata shi an masa jina-jina a fuskansa, kafiran Makka har an karya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙorinsa. Lokacin da ya zo yana sallaye, Annabi yana alƙunutu a kansu, yana cewa Allahumma al'an Shaybata bin Rabi'a, Allahumma al'an fulanan wa fulanan, yayi addu'a na tsinuwa a kansu. Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Saboda haka anan abin da nake so mu fahimta shine kar ka bari wani ya zo da hujjan cewa tunda ya halatta a kafirta mutum a ayyana shi a ce kafiri, sai ya ce maka ai takfir ai yafi muni akan tsinuwa ma. Saboda haka mu fahimci wannan babin da kyau. Idan mutum ya aikata abin da yake na kafirci ne, akwai abin da yake masail wanda suke a fili, akwai masail wayanda suke a ɓoye. Idan muka ce masail na fili, su ne akwai matsaloli na addini wanda suke ma'aluma min addini bi darura, mutum ya zo yi inkarinsu, misali kaman sallah, kaman tauhidi, bauta, ya ce a ai ana bauta ma wani Allah tare da Allah, kaman tauhidin kafiran Makka, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mutum ya zo ya aikata waɗannan abubuwan, to wannan abin da ya aikata kafirci ne kuma bayyananne. A irin wannan lokacin za a zo a tsayar masa da hujja. Idan har bai dawo ba, za a kafirta shi. Haka akwai masail wayanda suke khafiyya, wayanda suke boyayyun masail ne, misali kamar masail cin al'asma wa sifat, a samu mutum ya yi inkarin ko ya yi tawilin wata siffa kamar al'istiwa, ya fassara ta da wata ma'ana daban, ko al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma kansa cewa yana al'arshi, sai ya zo ya yi tawilin al'arshi, ya ce ai in Allah ya ce yana da al'arshi yana nufin mulki ne, da Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. To ya da ta fassaru kenan wa yahmilu mulka rabbika? Ta yaya za a ɗauki mulki? Mulki ana ɗaukansa ne? To sai mutum ya zo ya tawilin aya ya fassara ta da irin waɗannan ma'anonin. To wayannan masail ne wanda suke khafiya, ba kowa ne ya san su ba.
Amma akwai matsalan da duk wani in dai ya amsa sunan mutum musulmi, sawa'an ammi ne ko ɗalibin ilimi ne ko malami ne, kowa ya san wannan matsalan. Babu wanda zai jahilce ta. Babu wanda bai san cewa sallan azahar raka huɗu ba ne ga wanda yake mazaunin gida. Babu wanda yake inkarin wannan. Shi yasa hatta cikin khawarij malamai ba su kafirta khawarij ba illa waɗanda aka samu sun zo da abin da yake sun yi inkarin abin da yake ma'alumun ne min addini bi darura. Misali kamar almaimuniya da su albid'iyya min alkhawarij, wayanda suke mayar da sallolin azahar raka'a huɗu a raka'a biyu, suke cewa sallar azahar raka'a biyu ne. To wayannan malamai sun kafirta su saboda sun yi inkarin abin da yake sananne ne a wajen kowa, da mai ilimi da wanda yake jahili. Babu wanda zai zo mutum musulmi ya zo ya yi sallan azahar raka'a biyu illa wanda yake kafiri, sai dai wanda yake kuma matafiyi, idan mutum yana halin tafiya. Amma babu wanda bai tabbatar da wannan ba. Da kuma abin da suka yi na halatta auren ‘yar uwa, mutum ya aure ‘yar uwarsa, wannan sananne ne a addini cewa me haramun ne mutum ya auri ‘yar uwarsa. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, ka auri ‘yar uwa ka haɗa ta da ‘yar uwarta, ka haɗa su lokaci guda. Amma ka aure su lokuta mabambanta, wannan ya halatta. Ka auri wannan ta rasu, sai ka auri wata ‘yar uwarta bayan rasuwan wancan. To wayannan masail din ma'lumun ne min addini bid-darura. Amma akwai mas'alan da take kaman akan wannan din, mutum ya auri ‘yar uwa sai wani dalili ya sa ya sake ta. A nan kun ga me wajibi ne sai ya yi idda tare da wannan ita ‘yar uwan kafin in ya har misali akwai dalilin da zai sa ya ƙara auren ‘yar uwarta. Amma wannan matsalan ba kowa ne ya sani ba, matsala ce khafiya. A nan ne zaka ji malamai suna cewa namiji yana idda, namiji yana idda a irin wayannan ahwal ɗin ne. Ya auri yana da mata huɗu, sai ya saki ɗaya saki wanda yake ba akwai komi. Kun ga a nan idan ya ƙara aure bata gama idda ba, yana da mata biyar, matansa biyar a nan. Kenan dole yi idda tare da matan da ya saka ɗin, dole su yi idda tare. Ko kuma wanda ya auri ‘yar uwa, ya aure mace sai kuma ya sake ta, wani dalili ya sa ya saki wannan matan, sai kuma gidan suka nemi a auri ‘yar uwarta. To a nan dole sai ya jira ta gama idda, za su yi idda tare. To kun ga irin wannan matsalan da ce matsala ce khafiya, ba kowa ne misali ya san irin wayannan da ƙa'iq, irin wayannan matsalolin na addini ba. To akan irin waɗannan kun ga matsala ce wacce take me ba za ka kafirta mutum kai tsaye ka kira wani ka ce wani kafiri ne, sai ka zo ka tsayar masa da hujjoji, ka kawar masa da jahilcin da yake tattare da shi kafin me a kafirta shi kafirci bitta'ayin, a ce wane kafiri ne. Kuma fa in aka yi hukunci wa mutum cewa wane kafiri ne, to fa duk hukunce-hukunce na alkafirul asli ya tabbata a kansa. Ba za a binne shi a makabartan musulmi ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a gaje shi ba, 'ya'yansa musulmai ba za su ci gadansa ba. Sai dai wayanda suka kafarta misali cikin 'ya'yansa, in akwai wanda suke akan addini na kafirci su ci gadon shi, amma kai musulmi ba za ka ci gadonsa ba. Shi yasa yana da kyau sanin waɗannan hukunce-hukuncen, musamman akan wayanda yake wanda suke tarikus sala, mai barin sallah. Duk da malamai sun samu saɓani akan irin wayannan masail ɗin, cewa wanda ya bar sallah, akwai inda suka yi ittifaki, wanda ya bar sallah tare da inkarinta, wannan ijma'an mutum ya ce shi ba wajibi ba ne a kansa yayi sallah, ko kuma ya ce shi salloli biyar huɗu kawai zai ringa yi cikin dare da wuni, shi gaskiya ba zai ringa yin sallan asubahi ba, ba wajibi ba ne a kansa, yayi inkarin wannan. To irin wannan ya bar addinin musulunci. Mutum yayi inkarin cewa ba wajibi ba ne a kansa yayi salloli sau biyar, A cikin dare da wuni. Amma inda suka samu saɓanin shine wanda yake zai ringa sakaci da sallah, wani lokaci yayi, wani lokaci ya bari, ko kuma yana barinta baya yin ta akan lokaci, ko sai da daddare ya zo ya haɗa sallolin ya yi su gabaki ɗaya. To irin waɗannan malamai sun samu saɓani a kansu, wayanda suke wasa da salloli, ba su yin salloli akan lokaci, ko kuma ya ma ringa barin wasu sallolin ba tare da yin inkari ba, bai yi inkari ba, wajibi ne a kansa. Kamar irin wani bawan Allah wata rana ya zo yana neman wani abu wanda na a wajena na san cewa baya son sallah. Sai nake ce masa, ba ka son yin sallah, ta yaya zan baka? Kullum in aka maka magana akan sallah sai ka ce za ka yi, za ka yi, amma ba ka yi. Sai yake ce mun ai yayi asubahi na jiya shi, saboda haka ai yayi kenan. Shi wannan a iliminsa shine sallah kawai lokacin da ya samu dama, ya samu zarafi yayi, lokacin da kuma bai samu zarafi ba wannan ba zai yi ba. Amma akwai wato irin waɗannan, har ga Allah suna rayuwa ne a wasu irin gurare wanda addinin musulunci kamar bako ne a gurin. Domin shi wannan da ya faru tsakanina da shi a ƙasar Uganda ne, ba nan Najeriya ba ne. Wanda ire-irensu akwai wanda shi kuma in dai sallah ta kubce masa a jam'i to ba zai biya ba. Wai hujjarsa shine ai sallan nan za ka yi ma Allah ne, ya ce Allah kuma ba a biyansa bashi. Saboda haka in dai aka ya zo masallaci ya samu an yi da sallah sai ya juya ya tafi. Shi iya fahimtar da ya yi ma addinin musulunci kenan. To kaga irin waɗannan ba za ka kafirta su ba, ba za ka ce masa kafiri ba, saboda me? Yana an tabaibaye shi ya da wasu irin fahimta wa addinin musulunci, fahimta wanda yake khaɗe, bai fahimci haƙiƙanin addinin musulunci ba. To saboda haka wannan matsala ta takfir matsala ce wacce take mai mahimmancin gaske, wanda yana da kyau mutane su fahimci su fahimci matsalan da kyau, saboda an samu da yawa daga cikin al'umma, musamman ma shabab wanda suke samari, ka ji mutum kai tsaye ya kafirta ne, cewa ne kafiri ne, ya kafirta mutum saboda wani abu. Kamar yadda hatta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duba wannan Zulkhuwaisira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuhuma da zalunci, ya tuhumci annabi sallallahu alaihi wasallam da zalunci, wanda aikinsa kafirci ne. Ibnu Taymiyya a cikin littafin sa na As-Sarimul Maslul da ya ala Shatimin Rasul yake cewa ya kawo wasu fuskoki guda uku na waɗanda aka samu sun yi muraja'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan wasu matsaloli. Na farko, wanda shi wannan Zulkuwaisiran da ya siffanta annabi sallallahu alaihi wasallama da kafirci da zalunci, da annabi ya raba ganima yace hadhihi alqisma, yace ma udila fiha wa ma urida biha wajhullah, yace wannan kaso da annabi yayi bai yi adalci ba kuma bai yi dan Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace qad khibtu wa khasirt illa ma kun adil, yace na yi asara na tabe in har ba zan yi adalci ba. Yace ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama, yace ba za ku amintu da ni ba. Yanzu har wani zai tashi ya fuskanci annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan kalman. Shi yasa wani daga cikin sahabbai sai ya tashi ya ce annabi ba ni izini na filla kanshi. A wannan halin ya halatta jininsa a filla kan, amma annabi sai ya ce me ka ƙyale shi. Me yasa? Saboda idan har ya kashe shi a wannan halin za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa, saboda su Yahudawa da Nasara ba san cewa wannan ba sahabin annabi bane, shi ba sahabin annabi bane. Haka akwai kuma fuskan da take wanda take kuskure ne, ita kuma sabo ne, kama amul Hudaybiyya, lokacin da Umar bin Al-Khattab yayi ta muraja'a annabi sallallahu alaihi wasallam akan kafiran Makka da suka kakkaɓa wa annabi wasu sharuɗa na batun umara da ya zo zai yi a garin Makka. Duk sharaɗin da suka kawo annabi sai ya karɓa. Sai na Umar ya same shi yace alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar, alasna ala al haqqi wa hum ala al batil, fa ala man nu'id daniyata fi dinina.
Annabi, shin ba mu ne akan gaskiya, su ne akan ƙarya ba? Shin wanda aka kashe su a cikin mu suna aljanna, su kuma na suna wuta? To akan me duk su yi ta kawo mana sharuɗa mu karɓa, su ce kaza? To wannan muraja'an da Sayyidina Umar yayi, Ibnu Taymiyya yake cewa kuskure ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya sanar da shi akan me alƙawarin da ya masa akan, saboda ai sanadiyan wannan aka yi Fatuhu Makka. To saboda haka a taƙaice, lura da lokaci yayi, wannan matsala ce wacce take yana da kyau wato ta samu lokaci wanda yake yalwatacce, lokaci wanda yake ausa min hada. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa wannan karatuttuka da aka yi a amfana. Malam da ya zo daga wannan gari na Burga, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa albarka, kuma wannan karatu da ya yi ya sanya 'yan uwa su amfana ga baki ɗaya, kuma ya saka masa da alkhairi. Tattaki da ya yi daga can ya taho har nan, kamar yadda ya zo lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi gida lafiya. Wanda kan na manta, malam ya yi karatu a ƙasan Chadi, akwai wata kulliya ko Kulliyatul Malik Faisal wacce take Chad, wanda malam ya yi karatunsa na digiri a wannan gurin, ya yi a kulliyatu a shari'a. To saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara amfanar da mu da mutanen garin, domin mutanen garin su kan suna ta amfana da malam. To mu ma alhamdulillah, mu ma yau mun ji kaɗan daga cikin abubuwan da malam ya zo da shi, kuma kamar yadda wannan ziyarar ta kasance ta farko, insha Allah za ta ci gaba da izinin Allah. Insha Allah za ta zama mutawasila bi idnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.